Abu uku da ya kamata ku sani dangane da wannan dutse ta Hajar Aswad. Na farko, dutse ne wanda ya sauko daga gidan aljanna, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi mai namba ta 877, wanda Imam Nasa'i ya fitar da hadisi mai namba ta 2935 kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan Hajarul Aswad ɗin da kuke ganin ta daga aljanna take, kuma da fara take sol, zanuban 'yan adam ne ya mai da ita baka. Abu na biyu da ya kamata ku sani game da Hajarul Aswad, ba bauta ba ta ake ba, sannan kuma ba ta cutarwa, ba ta amfanarwa, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin a namba ta 1520, wanda Imam Muslim ya fitar da hadisi mai namba ta 1720, kan cewa Sayyidina Umar ya zo yana dawafi, ya kalli Hajarul Aswad yake cewa ke dutse ba mai cutarwa bane gare ni ke, ba kuma mai amfanar da ni bane, in ba din na ga manzon Allah ya miki istislami ba, ni ma da ban yi ba, ba din na ga manzon Allah ya sumbance ki ba, ni ma da ban sumbance ki ba. Dan haka dutsen ba bauta mata ake ba, kamar yadda Allah ya ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ku bauta wa ubangijin wannan daki wanda ya ciyar da su, wato ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Abu na uku da ya kamata ku san dangane da wannan dutse ta Hajar Aswad, a shekara ta 317 Hijiriya, da kuma wanda ya daidai da shekara ta 908 miladiya, wanda Abu Tahir Al-Qaramidi a wannan shekara ya farma ɗakin Ka'aba, ya farwa ƙasar Makka, ɗaki mai alfarma ɗakin Ka'aba, ya yi ta'addanci mai yawan gaske da ba a samu wanda ya ta'addanci kamar sa ba, wanda suka taso daga yankin Bahrain, sun taso da mahaya da mayaka guda wajen 700 suka nufi ɗakin Ka'aba, suka kashe mahaddata wajen 30,000, suka saka gawawwakinsu a cikin rijiyar Zamzam, kamar yadda ya zo a cikin Albidaya wan Nihaya. Sannan bayan haka suka kyakketa ɗakin Ka'aba, suka kyakketa alfarmansa, sannan rigar da ke jikin ɗakin Ka'aba suka yayyaga ta, suka ɓalle ƙyauren ɗakin Ka'aba. Sannan ya hau sama, duk wahaddatan da suke hawa suke guduwa don su haye Ka'aba ko za su tsira, ya jajjawo su, ya kwantar da su, ya yayyanka su tare da sojojinsa. Sannan bayan haka Hajarul Aswad ɗin nan ya ɗauke ta tare da sojojinsa, suka yi garinsu da ita har sai da ta shekara wajen 22 a hannunsu. Sannan daga baya ta dawo ta hannun sarki Al'azizu Billah. Wannan shine abin da ya faru da wannan dutse ta Hajarul Aswad a wannan shekara. Don haka ya kamata mu fahimci cewa wannan dutse yana da ɗimbin tarihi mai yawan gaske, kuma wannan dutse yana da matuƙar mu fahimci cewa ba bauta mata ake ba, tunda kamar yadda Sayyidina Umar ya tabbatar da cewa ba abin bauta bane, ana bautan ubangijin wannan ɗaki ne, kamar yadda ayan Qur'ani ta tabbatar.
Sannan kuma idan yara sun zo masallaci ko kar a kyare su, domin yara suna zuwa masallacin manzo Allah. Annabi har sallah yayi da yarinya a hannunsa Umama. Aka ce sai manzo Allah ya riƙe ta saboda annabi yana son yara. Idan ya riƙe ta, sai idan zai yi ruku'u sai ya aje ta, idan zai dago sai ya ɗauke ta a cikin sallah fa, har annabi ya idar da sallah. Sahabbai suka ce manzo Allah sai ya zo zai ja limanci, yayi niyan zai ja dogayen ayoyi, amma idan ya ji kukan yara a baya, kaga ya nuna yara na zuwa, to sai annabi ya takaita sallah. Har wata rana manzo Allah yana cikin sallah sai ya sujuda, wani yaro sai ya rarrafo ya taho ya taho sai ya haye wuyan manzo Allah. Manzo Allah yana cikin sujuda sai ya ji yaro a wuyan shi. To kaga idan annabi ya taso haka me zai faru? Zai faɗi. Sai annabi ya ci gaba da tsaya cikin sujuda, yana jira yaron sai ya sauka. Saboda annabi yana matuƙar son yara. Shiru sahabbai suka ce, suka yi shiru a sallah, sai ga annabi bai dago ba har yanzu, lahiya dai an jima fa a sujudan da. Wani sahabi sai ya dago kai haka, ya hago ko su ya hago, yaro dai a wuyan manzo Allah. Shi kuma annabi ya ki dagowa, yana jira yaron ya sauka da kanshi sannan ya dago. Har sai da yaron ya gaji da zama a wuyan manzo Allah sai ya sauka. Yana sauka sai manzo Allah ya dago kai. Bayan ya dago kai yayi tahiya ya sallame, sai annabi sai ya kalli yaron sai ya dariya. Ya ce kai sa'an dokin da bata tutsu yau. Kaga inda tana tutsu da haga da kuranka. Me yake nufi? Ashe yara na zuwa masallaci. Yaran ma ƙanana wayanda suke yan rarrafe, yan tatata. An bayyana? Idan yaro ya zo masallaci ya zo sahun gaba, wasu masallatan kawai sai a ce sai a kora shi, ba daidai ba ne.
Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafin Fathul Bari, ya ce duk yaron da ya zo sahun gaba ka a kore shi. Sai dai mafi a'ala, mafi abin da za a kula da shi shine kar ya tsaya jerin inda liman yake. Amma gefe da gefe in yaro ya zo kan dan kai kana babba ka ce kai koma baya, uban waya na ka zuwa da wuri. Za ka ce mishi ya koma baya, ka bar shi a wajen dan ya riga ka zuwa ya fi ka himma. Ya za ka ce koma baya? A bar shi a sahun gaba, shi ma a kwaɗaitar da shi tsayawa wa. Amma yaro ya zo sahun gaba sai ka kora shi, gobe zai dawo masallacin ba. Kun karya mai guwa ga guya game da sallah. A riƙa appreciating ɗinsu, a nuna musu lalle muna son ganin ku a masallaci dan ku ne ladanai, limamai, mamun gobe. Ko ba haka ba? Haka muke so. Ku riƙa wannan nasu, ku riƙa jinjarin ɗinsu su zo su yi sallah a masallaci. Allah ya ba mu iko. Imamu Abu Suleiman ya ce al-Khidabi ya ce wa farriqu bainahum fil madaji, idan sun kai shekara 10 ku raba musu wajen kwana, in ji manzo Allah. Kar a bari yara da suka kai shekara 10 su riƙa kwanciya a mayafi ɗaya a katifa ɗaya. Ko da ɗakin su ɗaya na kwana, amma ya zama kowa da wa da shimfidarsa. Manzo Allah ya hango abin da ya hango ne tun shekarun baya. Domin manzo Allah ya fi kowa hangen nesa, dan shi wahayi yake masa. To wasu gidajen ma sai kaga mata ne da maza awa a ɗaki ɗaya suna kwana. Har a wayi gari yaro ya zo yana kusantar ‘yar uwar shi mace, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ana samun haka saboda shedan ne. Bare kuma manya ka zo ka same su a titin Allah sun zo cirani, wai suna kwance a baranda a cikin bargo ɗaya suna bacci. Uban waye halatta maka haka? Waye halatta maka? Wannan ba sunnan manzo Allah ba ne. Wannan fasikanci ne. Wannan jahilci ne. Baya halatta ku kwanta a katifa ɗaya. Wannan ba musulunci ba ne. Ko da ɗan uwanka ne namiji. Saboda a kauda sharrin wa shedan. Bare a ce kuma mace, a ce ayan cousins ne. Cousin ko? Ai cousin ne ba komai. Ba haka ake yi ba. Ai cousin ne ba komai. Kaga sharrin cousin sai dai duwaye. Haka ake fama. To saboda haka a wannan matakin sai ya ce a raba musu wajen kwana. In son samu ne kowa ma da ɗakinsa. Ɗakin maza daban, ɗakin mata daban. Mazan ne a ɗaki ɗaya, to kowa da wa. Kuma a riƙa ana monitoring ɗinsu dare da rana. Kar ka je ka bar 'ya'yanka a can, me ake cewa boys quarters ko? Boys quarters a can a bar su a wajen. Kai kawai baka da damuwa game da su. A riƙa monitoring ɗinsu a ga, saboda wannan rayuwar ya wuce da kake tunani. Sharri kala kala turawa sun shigo mana da shi yanzu. Yara ne 'yan ƙanana amma sun lalace. Yarinya ce ƙarama an koya mata lesbian cikin waya. Shi ke na magana ya ƙare. To wallahi wannan sai an kula da shi kafin a samu sauƙi. Ha? Akwai wanda fa ta ce fa ita matan baban shi ne fa. Matan baban shi ne. Kaga har aure da shi da ita har abada. Yaro ne ƙarami irin matashin nan. Wala ta ce dare kawai sai ta ji yaron nan a kanta. Matan baban shi. Kaga wannan irin musifa ne. Ke yasa Ibn Taymiyyah ya ce duk gidan da akwai masu aure a ciki ko haramun ne goro ya zo na gida. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Cikin Majmu'ul Fatawa ya ce baya halatta gauro ya zauna a gidan da masu mata suke. Haka ko haya za a bayar, nan gidan masu mata ne, to masu mata kare za a ba wa haya. Kar wani goro ya kama haya zo yana zauna cikin gidan da masu mata suke. Ba tsarin musulunci ba ne. Shi ma duk nau'i ne na fasadi. Duk wanda zai zauna a waje za mu yi mata ne. In ba haka ba za a yi ta fasadi. Kuma ana yin ko? Imam Abu Sulaiman al-Khidabi ya ce hazal hadisi yadullu ala iglazil uqubati lahu iza balaga tarikan laha. Yace wannan hadisi yana nuna matsawa ne wajen uquba idan mutum ya kai matsayin baranta. Wa kana ba'du ashabil Imam Shafi'i. Wato ɗaya daga cikin idan mutum ya kai madalin balaga kuma sai ya bar sallah, to a matsa masa. Wa kana ba'du ashabil Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya tajubi fi wujubi qatlihi. Kai ana ganin cewa idan mutum ya balaga Bai yi sallah ba yana wajabta a kashe shi. Idza taraka muta'ammidan ba'da al-bulugh, idan ya kai munzalin balaga ya bar sallah da gangar, to hukuncin kisa ya hau kansa. Wa yaqulu idza istahaqqa ad-darb, idan ya kai munzalin bugu, wa huwa ghairu balig, idan ba balaga ba amma ya kai matsayin a dake shi, to fa yadullu annahu yastahiqu ba'da al-bulugh min al-uqubati ma huwa ablagu min ad-darbi. To idan har bai balaga ba an ce a zane shi, to in ya balaga kuma me za a mashi? Yana jin bulala ne? Kaga sai a mashi abin da yafi bulala. To kuma abin da yafi bulala, walaysa ba'da darbi shay'un ashaddu min al-qatl. Bayan kuma kisa, bayan bugu, babu wani abin da ya kai mafi tsanani kaman kashe mutum bayan an da ke sa. Domin ai kaga Qur'ani da ya kawo batun maganar kisa a sata, zina, ai ya kawo babin daga duka ne sai kisa ko? Wanda ba sai aure ba sai aka ce a musu bulala, wanda kuma suka taɓa aure, ya nuna cewa bayan duka abin da ya fi tsananin uquba shine kisa. Da haka wanda ya bar sallah hukuncin kisa ne a kansa. Wa qad ikhtalafa al-ulama rahimahu.